فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Masha Allah. Akan muka mai tambaya na gaba yake cewa yana magana ne akan aure babu istibra'i, ya auren, ya al'amarin yake? Kuma idan na fahimci mai tambayan, a sana ake ba ta yi istibra'i ba kuma sai aka yi auren, ya lamarin yake?
To, ya kamata da farko mu san menene istibra'i.
Gaskiya ne.
Istibra'i shine jini da ake yi na kuɓutar da mahaifa. Kamar idda yake, kaɗai bambancin shi da idda, shi idda daga aure zuwa aure, shi kuma istibra'i ba daga aure ba ne. Idan mace ta yi aure, ta sadu da mijin, sai auren ya mutu, suka rabu, to kaga dole ba za ta yi wani aure ba sai ta yi idda. Menene ma'anar iddar? A tabbatar da cewa babu ɗan wancan mijin na baya. Wannan shine asalin idda, dan a tsarkake nasaba, kar a cakuɗa nasaba.
Shine sanadin iddan nan da ake wanda aka fito daga wurin shi.
Idan babu idda, kawai da mutum ya saki mace, wancan kawai sai zo ya faɗa ya aura, to za a yi ta haɗa nasaba, kila ɗan wancan ne a gidan wancan, ba a sani ba. To shi ko kiyaye nasaba yana daga cikin ad-daruriyatul khams, dole a kiyaye nasaba.
Na'am.
To dan haka sai zamana wannan a aure kenan sai a ce idda. Idan ba a aure ba ne, to shi istibrai ake cewa. Ta ya ne ake yi ba aure ba? Misali, baiwa ce a hannun wani, yana takarta, sai niyyar zai sayar, kaga ba aure ba ne. To wanda ya saye ta, in dai a gidan wanda ta fito yana takarta, yana saduwa da ita, to shi wanda ya saya ba zai sayar da ita ba sai ta istibra'i.
To.
Dole sai ta jini dan a matakar wancan yana kwanciya da ita, shikenan.
Idan da sharaɗin yana kwanciya da ita. Eh, amma idan babu shi kenan. To.
Idan kaga kenan dan kar a je dan shi ya tafi gidan wancan. Idan kuma zina ce, mace ta je ta yi zina, to ita ma ba za ta yi aure ba sai ta tabbatar a wannan zinar babu dan wannan mai zinan tare da ita, sai ta yi jini.
Wal billah.
An tabbata yanzu kubutacciya ce, duk wanda ya je take ta kawai yanzu dan shi ne cikakke, ba haɗi.
Mataki biyu kenan.
Yawwa, mataki biyu kenan. Ko kuma tana iya yi wa istibra'i daga shi zina, kaga abu ne da aka yi da gangan. Ta iya yiwa faɗe ne aka yi wa mace, kaga wannan ba ta da laifi. To amma duk da haka sai ta istibra'i. Ta iya yiwa kuskure aka samu.
Na'am.
Malamai suna faɗin ghalab a cikin saduwa ko shine misali, ko da yake wannan ba'idi ne a zamanin da muke rayuwa, amma duk da suna faɗa sai a yi misali da irin shi ma ana istibra'i.
Kuma karatu ne.
A misali, mutum ne sai ya zo bakunta wani gida, sai ya zo da iyalin shi, sai aka ba shi masauki a gidan, aka ce ga ɗaki nan daman da muka aje dan baki ko masu iyali. Sai ya zauna da matar shi kwana ɗaya, kwana biyu, sai ce to zai wuce, ya zo Abuja, wani misali da Abuja, ya zo Abuja gidan Malam Isa, sai Malam Isa ya ba shi aran ɗaki saboda yana da iyali. Sai ya aje iyalin shi a nan kwana ɗaya biyu, sai ce zai wuce Lakwaja, zai yi sati 2 ya dawo, zai bar ta a nan.
Ita kuma zai bata.
Sai aka ce to ta ci gaba da zama a ɗakin baƙi. To tafiyar shi da kwana 2, sai aka yi wani bako, shi kuma shi ma da iyalin shi, sai ya zo maka. To kuma ɗakin da kake saukan mutane masu iyali, misali ɗaki ɗaya ne, in sai ka ce wato wannan mata tun da ba mai gidanta ta shigo ciki, akwai ɗaki a ciki wanda sai matar sabon bako sai su sauka a ɗaki ita da mijinta.
Alabashi sai matar sabon baƙo ta.
To shi ma da ya aje matar shi sai ce to shi kuma zai je Kaduna, bayan sati 2 zai dawo.
Sai tafiyan ta kowa sabon. To ba.
To wancan ya tafi Lakwaja, ya ce ya bar matar shi a nan, bayan sati 2 zai dawo.
Ba.
Bayan ya tafi bai sani ba an yi moving ɗinta. To yanzu da aka bar bako na biyu mai zuwa Kaduna, shi kuma matar shi sai ta ci gaba da zama kafin mijinta ya dawo. Sai wancan miji na farko na Lakwaja sai ya dawo cikin dare, sai ya shigo ɗaki, ya san dai matar shi ya bari, sai ya ji mata a ɗaki, sai ya neme ta, ita ma ta san mijinta ya tafi, kila tana zaton dawo shi.
Na ina.
Wannan duka malaman magabata a lokacin da ba waya, ba labarin ya za a yi, ba dai sadarwa.
Akwai ƙarancin dai ci gaba idan aka kwatanta da yanzu.
Yawwa, to irin waɗannan su ake cewa ghalat. Sai ya take ta, bai san matar shi bace, sai da gari ya waye ko bayan an yi abin sai ya gane ba matar shi bace, ita sai ta gane ba mijinta ba ne. To ita ma wannan akwai buƙatar istibra'i da sauransu dai. In ka lura bambanci kawai dukkan manufar da idda da istibra'i abu ɗaya ne, kar a cakuɗa nasaba.
To za ka makallahu yanzu kamar magana istibra'i a wurin wannan kwamacala. Astagfirullah, ya za a yi ta magana istibra'i dukansu da aurensu.
Dukansu da aurensu. To ita ma wannan da aka samu galat a kanta za ta yi istibra'i tukunna saboda jiran kafin saduwa na gaba.
Wato za ta dai kiyaye tsawon waɗannan kwanaki na istibra'i kafin mijinta.
Eh, sai ta yi jini, sai ta yi jini kafin mijinta ya sake taɓa ta.
Babu halacci saboda wannan larurar ta shiga.
Eh, saboda wannan larurar ta shiga.
To, a nan akan kalla afuwan na san masu kallon watakila za su yi wannan tambayar.
To almuhim dai
Akwai maganan laifi ko zunubi a nan?
To inna Allah tajawaza bi an ummati salasan al-khata'u wan nisyan wa mustakrihu alayhi.
Allahu akbar. Khaɗan wa
Duk abin da aka yi bisa kuskure Allah ya ɗauke zunubin.
Allah.
Kuskuren yana nan amma dai zunubin ba a rubutawa saboda kuskure, saboda mantuwa, saboda istikrahi.
Na gane. Saboda kusa da aka yi.
Kaga ai shine kamar wanda aka yi wa faɗe. Mun ce kaga ba ta da laifi amma kuma ai zina ce.
Kuma sai ta yi
To amma da ke istikrahi ne ba ta da zunubi ita. Wanda dai mata faɗe yana da zunubi saboda tilasta mata yi.
Tun tilasta mata aka yi. Shi yake da zunubi ita ba ta da shi.
Yau wato irin wannan. To istibra'i kenan. To idan istibra'i na zina ne, na farko dai dukkan maza shi ne mai tambaya ke tambaya saboda duk waɗancan zaka iske kusan zamanin ba a babu su.
Wanda watakila kusan shi ne mai tambaya ke tambaya. Gaskiya ne.
To idan muka kalli wannan, na farko dukkan malamai sun tafi akan istibra'i wajibi ne.
To, na gane.
Istibra'i dukkan malamai sun tafi akan wajibcin shi saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana zato Abu Dawuda ya ruwaice shi da a cikin sunan ɗin shi daga Abi Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuta'ul hamilu hatta tada'a hamlaha wa la tuda'u ghayru dhati al-hamli hatta tahida haibatan. Duk matar da take da ciki an tabbatar da ciki to ba a saduwa da ita sai dai in mijin ne da cikin, amma wani daban ya zo kuma ya sadu da ita bayan wannan cikin. Kaga kenan a nan mai aure da aka sako da ciki ba za a yi auren ta balle a sadu da ita har sai ta haihu.
Kuma haihuwan shi ne idda.
Shine idda. Yace wanda ba ta da ciki kuma har sai ta yi haida.
Na'am.
Wannan da ya ce la tuta'ul hamilu umumi ne, ba dole sai mai aure, duk mai ciki in dai ba wanda ya cikin ba wani daban ba zai zo ya ƙara taɓa ta ba.
To, ba zai kwanta da ita ba. Eh.
Ghairul hamili ko ghairu zatil hamli, wanda ba ta da ciki shi ma umumi yayi. Dan haka a nan da wadda zina ce, da wadda ghalal ne, da wadda fyaɗe ne, da wadda aure ne, dukkaninsu hukuncinsu ɗaya a nan.
Hukuncin su ɗaya.
Wani baya zuwa ya shayar da gonar wani. To wannan kenan. Lakin inda suka yi saɓani shine idan aka yi zinar sai kuma aka ƙi yin istibra'in sai aka je aka yi aure da shi, mai matsayin wannan auren? To nan da inda saɓani yake.
To, kusan mafi yawa abin da ake tambaya kan.
Yau wato abin da ke faruwa, ka san yana da bambanci duk lokacin da za a yi fatuwa, yana da bambanci da kafin abu ya faru da bayan ya faru.
Da bayan ya faru.
Kan ya faru ana iyakance shi, in ya faru ana nema masa mafita.
Gaskiya ne.
To dukkan malamai ba malami ɗaya da ya ce wadda ta yi zina ba za ta yi istibra'i ba kawai a je a ɗaura mata aure, babu shi ittifaƙan.
Ittifaƙan.
Amma bayan an yi zinar aka ƙi istibra'in aka je aka yi auren, kaga wannan already an riga an afka. To ina mafita? Za a ɓata auren ko ba za a ɓata ba?
Na gane. Na gane. To ya lamarin yake a karon kalla.
To shine a nan malamai sai suka bambanta. Wasu suka tafi akan cewa ba za a ɓata auren ba tunda an riga an yi.
To, Allahu akbar.
Me dalilin su? A ciki akwai Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifata suka ce ba za a ɓata auren ba. Dan me? Suka ce to ai in ka lura daman dai muradi cikin a maganar zina nake yi ko muradi cikin wannan shine saboda tsarkake nasaba.
Na fahimta.
Sai suka ce to ai shi kuma duk maniyyi na haram ba a ilhaƙin nasaba da shi daban,
Tunda dama dai haramun ne.
tun da zina ne. Shi ya sanya da mutum zai yi wa mace ciki a zina a haifi ɗan ya san nashi ne ba zai gadon shi ba.
Na'am.
Idan mace suka yi li'ani da miji, ɗana ta ne amma ba zai dawo ya ci gadon uba ba saboda an kore shi da sauransu. Dukkan dai ɗan zina ba zai ci gadon mai zinar ba saboda ba a ilhaƙin nasaba da zina. Sai suka ce to tun da ruwan zina haram walakantaccen ruwa ne ba a itibari da shi a shari'a, babu laifi tun da an riga an yi auren kawai su ci gaba da zaman su ba za a warware ba, shikenan ba laifi.
Subhanallah.
Abinda suka kalla kenan.
Na'am.
To amma sauran malamai kamar al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Malik suka ce a'a, asalin auren ɓatacce ne, an ɗaura aure babu istibra'i, tun da ɓatacce ne a buɗe shi, a warware auren, ta dawo ta yi idda, ta yi istibra'i. In mijin da ya kwanta da ya aure ta da wannan iddar da wannan rashin istibra'in ya sadu da ita har wa yau sai ta yi idda, sannan kuma sai ta sake aure.
To anan ne kuma A buɗe auren bai yi ba, tun da asalin auren ɓatacce ne.
Wato taƙaice dai a buɗe auren bai yi ba.
To ɓataccen aure buɗe shi ake, ba saki bane dama. An san akwai bambanci tsakanin saki da buɗe aure. To tun da ɓataccen aure ne, buɗe shi ake. Wannan shine kaulin Imam Malik da Ahmad ibn Hanbal. Amma waɗancan sun ce a tun da an riga an yi shi kenan, za su ci gaba da zaman su.
A nan akan makalla, misali idan ta ɓoye ita da danginta da 'yan uwanta da masu ɗaura mata aure, shi kwata-kwata da shi da masu nema masa aure ba su sani ba cewa akwai istibra'i a tare da ita, sai aka yi auren, ya kenan?
Na. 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 To a nan in har ya riga ya faru, abinda malamai suke ba ta shawara da ita da duk wanda ya san an yi, kar ma su tona.
La ilaha illallah, ai shiru kawai.
Tunda Allah ya suturce, kar a tona.
Shi bai gane ba.
Kawai ta tuba kyakkyawar tuba, ta neman gafarar Ubangiji.
A tafi a haka.
A wuce wurin, ta yi taubatan da tsohon dalili. Yanzu buɗawar zai kuma jawo matsaloli da yawa.
Allah akbar.
Zargi zai shiga tsakaninta da shi da ita har abada, da dangi da sauransu.
Da danginsu da nata.
To tunda Allah ya suturce ta har aka zo wannan gabar, kuskure ne kan kuskure aka yi ta ɗorawa, an zo wata gabar da yanzu kuma in dai haka ne, malamai suka ce to ta ja bakin ta shiru, ta neman gafar Ubangiji, kar ta faɗa masa, sai a wuce wurin kawai.
Na gane.
To wannan shine dai. Ko da yake akwai ma wani kauli da mai Hashiyatul Adawi yayi a sharhin risala, wa sharhi da ya hashi akan sharhin risala na kitabu Kifayatu Talibin Rabbani ko, shi a wurin shi ma yana cewa idan har mace ta yi zina, amma shi wannan ya tsananta, ya ɗauki kawai ka'idar istibra'i da idda kawai kalle su a matsayi ɗaya.
Sharhin risala.
Ka san idan mutum ya auri mace cikin idda, ya sadu da ita cikin idda, to ta harimi ne abadi. Za a raba auren kuma har abada ba za su ƙara aure ba za su ƙara ba.
Su ɗin nan dai ba za su koma
Ya aure ta idda, ya kwanta da ita idda, man manista ajala bi shay qabla awanihi uqi bi hirmanihi, ka'idan da suka ɗauka kenan. To dan haka to shi mai Adawi sai cewa to yana ganin ma ko a zina ce mace sai ta ƙi. Yace na farko dai ya kamata mu sani hukuncin mai idda iri ɗaya ne da hukuncin mai istibra'i. Yadda ba za a nemi auren mai idda ba tana cikin idda, ba za a nemi auren mai istibra'i ba tana cikin istibra'i. Dan haka kuma yadda auren ta yake ɓatacce, ba za a yi aure ba ita ma. Ya ce kuma idan wani ya zina da wata ta ƙi istibra'i, sai wani ya zo ya aure ta, ya san ta yi zinar ba ta yi istibra'i ba, wani daban ya aure ta ya take ta, sai ce kashi yana ganin yadda idan a aure aka yi haka ta haramta abada, yana ganin har a wannan ma. To amma dai wannan wani kauli ne wanda ya shaddada a ciki. Almuhim dai da jumhur sun tafi akan cewa na farko dai mu sani istibra'i shi dole ne, amma idan an riga an yi aure ba a yi ba, to wasu daga cikin malamai sun ce ba za a buɗe auren ba, wasu kuma suka ce a'a, za a buɗe shi saboda dai waɗannan hujjoji da muka ambata.
Akan kalla, kafin mu tafi tambaya na gaba, menene gundarin fassarar istibra'i?
Na'am. Istibra'i kubutarwa.
Kubutarwa.
Neman kuɓuta.
Na'am, masha Allah.
Gashi ta a hadisi, wa man taqa shubuhati faqad istabra'a bi dinihi wa irdihi.
Irdihi,
Istibra'i wato neman kuɓuta kenan.
Akan kalla za.